بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'andalasi Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 13, kuma za mu tashi faslun fi anwa'i shahadat, wato fasali da ke bayani akan abin da ya shafi nau'uka na shahada, wato na shaida, kala-kalan shaida. Mun yi bayani akan abin da ya shafi shaida a kotu da dalilinsa a babubukan baya. Muka ce shaida ita ce ikhbaru sidiqin li ithbati haqqin bi lafzi shahadati fi majlis al-qada. Abin da ake cewa shaida ko ba da shaida shine ba da labari na gaskiya don tabbatar da wani haƙƙi na wani da lafazin shahada, wato da lafazin cewa na shaida, kuma ya zama a majalisi ne na alƙali, wato a kotu ne ka ba da wannan shaida ɗin. Wannan shi ake nufi da shaida a istilahin malamai. To shi ma ya ce thumma shahadatu ladal ada'i jumlatuha khamsun bil istiqra'i تقتص أولاها على التعيين أن توجب الحق بلا يمين، ففي الزنا من الذكور أربعة، وما أدى الزنا ففي اثنين سعة، ورجل بامرأتين يعتضب في كل ما يرجع للمال تمد، وفي اثنتين حيث لا يطلع إلا النساء كالمحيض مقنع، وواحد يجزئ في باب الخبر، واثنان أو لا عند كل ذي نظر، وبشهادة من الصبيان في جرح وقتل بينهم قد اختفي، وشرطها التمييز والذكورة والاتفاق في وقوع الصورة من قبل أن يفترقوا أو يدخل فيهم كبير خوف أن يبدل. Yace thumma shahada, sannan ba da shaida, ladal ada'i, a lokacin da ake ba da ita a gaban alkali, jumlatuha, jimillanta gaba ɗayanta, khamsun, guda biyar ne, wato nau'o'inta da rabe-rabenta ko kashe-kashenta guda biyar ne, bil istiqra'i, da bibiya, wato an bibiyi babubbuka na ba da shaida ko kuma halaye na hukunce-hukunce, aka gano nau'in ba da shaida guda biyar ne, babu na shidansu. Ya ce taktassu ulaha ala ta'yini an tujiba al-haqqa bila yamini. Taktassu ulaha, na farkon yana keɓanta, ala ta'yini, a bisa ayyanawa, an tujiba al-haqqa, shine shaidan ta wajabta haƙƙi, bila yamini, ba tare da rantsuwa ba. Wato nau'i na farko na shaida shine shaida ta ba da ko kuma ta ayyana haƙƙi, wane haƙƙin wane yana da haƙƙi akan wane na kaza, kuma a ɗauki haƙƙin a bashi ba tare da an yi rantsuwa ba. Wato ita ce shaidan da ba ta buƙatan a ƙarfafa ta da rantsuwan shi mai haƙƙi ne. Kawai in aka ba da ita, to an tabbatar da haƙƙi. Saboda shaidu guda biyu maza akan abin da ya shafi bashi sun wadatar, ko kuma guda huɗu maza akan abin da ya shafi zina sun wadatar, ba a buƙatar rantsuwa ko makamancin wannan. To wannan shine nau'i na shaidun da ba a buƙatar rantsuwa na biya. Akwai ta rantsuwa da ake a kotu, ko da ka kawo shaidu guda biyu adalai cewa kana bin wannan mutumin wannan haƙƙin, to akwai wata rantsuwa da ake yi a wasu surori, wasu fiskoki na shari'a Wanda sai ka yi ta kafin a baka haƙƙinka, wanda yana ce mata yaminul qada, wato rantsuwan biya. Shine kamar idan kana bin mutum bashi sai ya rasu, ko kuma wata doguwar tafiya ya ɓata ba san inda yake ba, to sai ka zo ka nemi haƙƙinka, sai magada suka ce su ba su san da wannan ba. Sai ka je ka ɗauko, sai a ce ka kawo shaidu guda biyu adalai cewa kana bin sa wannan haƙƙi ne. To idan aka kawo shaidu guda biyu adalai cewa lallai yana ya baka abin nan, ka bashi bashin 100,000 misali, to wannan shaidu guda biyu adalai sun tabbatar da wannan haƙƙi. Da wannan mutumin a raye yake ko kuma yana nan bai yi wata doguwar tafiya ba wanda ba san inda yake ba, da za a ɗauki haƙƙin a baka. Amma idan ya bayan ya rasu ne ko ya yi wata tafiya ba a san inda yake ba, to ba za a baka wannan haƙƙin ba sai ka rantse da Allah. Rantsuwan da za ka yi shine ka rantse da Allah bai biya ka ba kuma baka yafe masa ba, sannan sai a baka wannan haƙƙi. Kace kana bin sa wannan haƙƙin, zai iya cewa ai na biya ka. To da zaran ya ce ya biya ka kuma, to yanzu ya tabbatar da kana bin sa bashi, sai ya kawo shaidun cewa ya biya kawai. In ya kawo shi kenan sai ya tafiyansa. To amma tun da baya raye ko baya nan, duk wannan ba za a samu ba. To ko da kana da shaidun da suke tabbatar da wannan bashin, to sai kuma ka kawo shaidu, wato sai ka rantse da Allah cewa baka biya shi, bai biya ka ba, don akwai wani ya biya ka ba wanda ya sani. Ko kuma sannan ka rantse da Allah cewa baka yafe masa ba, don kila inda yana raye zai ce ai ya ka yafe mini wannan bashi din, sai a ce to shikenan sai ka yafe masa. In ya ce a'a, sai a ce to kawo shaidun ka yafe, ya yafe maka kawai. In ya kawo shaidun ya abin nan ka yafe masa, shikenan bai zai biya ba. To haka ne za ka yi wannan rantsuwan, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai biya ni ba kuma ban yafe masa ba, to sai a sa magada dole su biya ka. Wannan ana ce mata yaminul qada. Wannan ko shaidunka sun cika sai kayi wannan rantsuwa. To amma in ba haka ba, a ce yana raye kuma yana nan, idan ka kawo shaidu guda biyu akan cewa kana bin sa wannan haƙƙin, shikenan sai a baka haƙƙinka ba tare da ka rantse ba. Sai ce wa fi zina min adh-dhukuri arba'a wa ma ada zina fa fi ithnaini sa'a wa rajulun bimra'atayn ya'tadhif fi kulli ma yarji'u lil mali tumi. Wa fi zina, abun da ya shafi sha'anin zina, idan an je kotu za a yi shari'an zina, to min adh-dhukuri arba'a, arba'a shaidu huɗu ake kawa min adh-dhukuri ko mazaji. Wa ma ada zina, duk abun da ba zina ba kuma fa fi ithnaini sa'a, sa'a akwai yalwa fitnaini a cikin guda biyu, wato guda biyu ma suna iya isa, maza guda biyu suna iya isa, ba sai an kawo mutum huɗu ba. Da mutum huɗu da mutum biyu duk ɗaya ne, amma idan zina ne dole sai mutum wato ainihin guda huɗu. Wato abin da ya shafi harkan zina domin a kare mutuncin mutum, saboda kare mutunci babban al'amari ne, saunun nasri, wato tsare tsotso, ko saunun irdi, tsare mutuncin mutum. To idan abu ya shafi zina, to zai taɓa mutuncin mutum, kuma mutum ɗin ba shi kaɗai ba, zai taɓa mutuncin iyayensa, zai taɓa mutuncin ‘ya'yansa, zai taɓa mutuncin danginsa. Idan aka ce mutum ya yi zina, to ta shafi ‘ya'yansa da matansa da ‘yan uwansa duka, za a dinga ganin su da wannan aibi ne. To saboda haka sai a ce to shaidun da za a kawo ba irin na wani ya yi sata ba ne, ya fi sauƙi. Kowa ne ya sha giya, kowa ne ya yi kaza, don ƙila abun shi kaɗai zai shafa. To sai a tsananta a ce a kawo shaidu guda huɗu. Wannan saboda faɗin Ubangiji ta ala cikin suratul nisa'i, wallati yatina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Waɗanda suke zuwa da alfasha, suke yin alfasha daga cikin matayenku, to ku kafa shaidu guda huɗu daga cikinku kafin a musu haddi. Dukkan waɗanda suka yi zina, ko da mata ne ballantana maza, to sai an kawo shaidu guda huɗu kafin a tabbatar da wato ainihin wannan haddi ɗin. Sannan kuma A cikin wata sura Ubangiji ta ce wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda. Duk waɗanda suke jifan mata kamammu da cewa sun yi zina kuma ba su kawo shaidu guda huɗu ba, to kuma su bulala 80, bulala 80 saboda ƙazafin da suka yi wa wannan baiwar Allah. To haka ne in namiji aka yi wa ƙazafi shi ma bulala 80 ne. Wayannan ayoyin da makamantansu su suke tabbatar da cewa shaidun zina sai sun zama mutum huɗu. Idan ba mutum huɗu ba ne, to ba su cika ba. Sannan kuma ya tabbata a hadisin li'ani, hadisin Anas, wanda Hilal bin Umayya ya tomi Sharik bin Sahma cewa ya yi zina da matarsa. Sai zai gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama Shariku bin Sahma da matarsa. Sai manzon sun ya ce masa arba'ata shuhada wa illa fa haddun fi zahrik. Ka je ka kawo shaidu guda huɗu cewa ka kama matarka tana zina, in ba haka ba za a maka bulala 80 a bayanka cewa ka musu kazafi su biyun gaba ɗaya, za maka haddi. To wannan a riwayar Nasa'i ne. A sauran ruwayoyin albayyinata aw haddan fi zahari, ka kawo shaidu a dunkule, shaidu ba faɗi guda nawa ba, ko kuma a maka haddi na kazafi. To riwayar Nasa'i sai ta ce arba'ata shuhada, ka kawo shaidu guda huɗu, sai ta nuna irin shaidun kamar yadda ya zo Alqur'ani. In ba haka ba kuma za a maka haddi a gadon bayanka, wato ma'ana za a maka da bulala 80. To kenan a zina dole sai an kawo mutum huɗu kafin za a tabbatar da wato zina ɗin. Sannan kuma sai ce minaz zukuri, daga mazaje, wato dole sai maza, mata ba sa yin ma samo shi daga Qur'ani, don Ubangiji ta ce sa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan, kaga mutum huɗu kenan. Tunda aka ce arba'atan ba a ce arba'an ba, to maza ake nufi. Al'adadu ala aksil ma'dud da ake ƙirga ne, to adadin sai zama ne idan abin da za a guda huɗu, maza guda huɗu kenan, banda mata. Mata ba sa yin shaidan zina. Ko da guda 100 ne suka zo suka ce sun kama wane da wance, sun kama Zaidu da Hindu, ko guda 1000 ne ma, sai dai dole su zama maza ba mata ba. To wannan shine sharaɗi na biyu daga cikin sharuɗan wato shaidu na zina. Sharaɗi na farko su ba, sharaɗi na biyar su zama musulmi ba kafirai ba. Kafiri ba ya shaida ce ya ga wane yana zina, saboda haka kafirai su yi shaida, ko a cikin shaidun a ce akwai kafiri kuma a karɓa, ba a wannan. Sannan kuma sharaɗi na huɗu su zama adalai, saboda wanda ba adali ba ba za ba a karɓan shaidansa ko a wani wuri ma, ballantana abin da ya shafi babin zina. Shi yasa aka ce ba za a karɓi na kafiri ba, don kafiri ba a zama adali. To haka nan ba a karɓan shaidan fasikai, domin fasiki ba adali ba ne, ba za a karɓi shaidansa ba, zai iya yin ƙarya, ba da tsoron Allah da zai hana shi yin ƙarya. Saboda haka za a iya samun fasikai guda huɗu su haɗa baki su joji alƙali su ce mun kama wani da wance suna zina, don a kashe su ko kuma a musu bulala 100. To shi yasa ba za a karɓi shaidansu ba. Amma adalai guda huɗu ba za su haɗa baki su yi wani sharri cewa ya yi zina a masa haddi ba. To dama kuma mun karanta a can baya daga cikin sharuɗin mai shaida dole ya zama adali, saboda Ubangiji ta ce mimman tarzauna min ash-shuhada wa ashidu zawai adalin minkum, ayoyi guda biyu, sai sun zama adalai kuma yardaddu. Sharaɗi na biyar ya zama a lokaci guda suka gani, a lokaci guda, ƙarfe kaza da minti kaza, kowa haka ya faɗa a lokacin ya gani, shikenan sai a karɓi shaidan. Amma wannan ya ce da safe ya gansu, wannan ya ce da rana, wannan ya ce da yamma, wannan ya ce da daddare, to ba wanda za a karɓi shaidansa, domin ya zama shaida ɗaya kenan, bai zama guda huɗu ba.
Kowa abin da ya ba da shaida a kansa daban ne, to ba a karɓan wannan shaidan sai sun zama tare suka gani a daidai kowa lokacin da ya ba da labarin, a lokacin ne kuma ɗan uwansa ya gani, ko tare suka shiga, ko wannan ya shiga ya gani, wannan ya shiga a lokaci guda. To sannan kafin a karɓi shaidan. Sharaɗi na shida shine ya zamana kowa a cikinsu ya ga azzakarinsa cikin farjinta, kamar yadda ake ganin mashe a cikin kuratandu, shine abun sa kwalli a cikin wato abin nan ƙwaryan kwallin, ko kuma mu ce butan kwalli, ko kuma kamar yadda ake ganin taɓarya a cikin turmi. Saboda haka idan an yi haka, to a nan ne za a karɓi shaida ne. Amma da za su zo su ba da shaidan sun ga kawai yana kwance a kanta, to ba za a ba su bara a musu, ba za a musu abin nan, ba za a musu haddi ba, ba za a musu haddin cewa sun yi zina ba. Kuma da za a samu guda uku, kowanne daga cikinsu ya ce na ga azzakarinsa a cikin farjinta, ɗayan kuma da ya zo ya ce ni dai na ga yana kwance a kanta kawai yana birgima, to kaga shi bai shaida zinan ba. To sai a kama guda ukun sai a musu bulala 80 80, sun yi musu kazafi. Wannan duka saboda a kare mutuncin ɗan adam ne, kada wani garaje je ba da shaidan abin da bai tabbatar ba. To shi yasa a tarihin musulunci ba a taɓa yin haddin zina da shaida ba. A cewa an kama wata ko wani yana yayi zina amma shaidu guda huɗu ne suka tabbatar kuma aka masa haddi, babu shi a tarihi. Sai dai me? Sai dai ta hanyar ikirari. Idan an tumi mutum ya ce ya yadda ya yi ko ta yadda ta yi, wannan kan an yi na Ghamidiyya, an yi na Ma'is. Saboda haka wannan su suka shaida da kansu suka ce sun yi zina, amma ba wai shaidu guda huɗu ba, ina zai yiwu? Yana da wahala. To wannan su ne sharuɗai na wato ainihin shaidan zina. Sai ce wa ma adaz zina, duk abin da ba zina ba kuma fa fisnaini sa'a, akwai yalwa a cikin shaidu guda biyu, wato biyu ma sun isa, ba sai an samu guda huɗu ba. Abin da ba zina ba shine kamar aure. Ce matarka ne, ta ce a'a, sai a ce kawo shaidu, sai ka je ka kawo shaidu guda biyu maza, shikenan adalai, sai a tabbatar da cewa matarka ne. Ko ita ce wane mijina ne, ila ya mutu ne yana da dukiya, yan suka ce ba su yadda ba, aka zo aka tabbatar maza guda biyu adalai suka tabbatar, mu muna nan ma aka ɗaura auren, shikenan ta zama matarsa. Haka na abin da ya shafi kisan kai na ganganci ko na kuskure, sun shi ma mutum biyu kawai ya wadatar, maza guda biyu adalai, in sun shaida sai a yanke masa hannu, domin yanke hannu haɗarinsa bai kai zina ba. To da haka guda biyu sun isa. Da shan giya, da abin da ya shafi ƙazafi, wani ya ce wani ɗan zina, ko ya ce masa mazinaci, ko ya ce wata mazinaciya, ko ya ganta ta yi zina, in an samu shaidu guda biyu adalai maza suka zo suka ba da shaida, shikenan sai a masa bulala 80, sai dai idan ya yafe, bulala 80 cewa ya yi masa ƙazafi. Dalili akan wannan faɗin Ubangiji ta'ala a cikin Suratul Baqara ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum, ayan bashi, ku kafa shaidu guda biyu daga cikin mazajenku, shaidu guda biyu min rijalikum, daga cikin mazajenku. Kaga dole su zama musulmi kenan ko? Kafiri ba a zina, tunda aka ce mazajenku, ku musulmi kenan, jinsin mutane kala irin ku su ne musulmi, kuma su zama adalai. To kaga sai shaidu biyu suna iya yin shaida a wasu wurare da ya shafi dukiya, aure da sauransu. Sannan haka na Suratul Talaq Ubangiji ta ce wa ashhidu zawai adlin minkum. Idan ka sake matarka zaka mai da ita, raja'a kenan, sai a ce to ka kafa shaidu adalai guda ida ta je ta yi auren ta kawai.
A cikin hadisin shahida ka au yaminu, hadisin kisan al-Ash'ath bin Qais, lokacin da ya samu da wani mutum a dangane, shi mutumin ya ce rijiyarsa ne, al-Ash'ath bin Qais ya ce tasa ne, kuma rijiyar tana hannun wannan mutumin. Mako dukkan wanda ya ci haƙƙin wani ɗan adam da rantsuwa ta ƙarya, manzo sama ya ce zai haɗu da Ubangiji ta'ala ranar alƙiyama yana fushi da shi. Man istahaqqa mala imri'in muslimin bi yaminin fajirin laqiya Allah azza wa jalla yawm al-qiyamati wa huwa alayhi ghadaban. Duk wanda ya haɗu, duk wanda ya ƙarya ta rantse, ya rantse da ƙarya don ya ci dukiyar wani, zai haɗu da Ubangiji ta'ala yana fushi da shi ranar alƙiyama. To kuma babu abun da za ka yi sai wannan, don kai a matsayinka na alƙali baka san gaibu ba, kawai nan dalilan su aka baka. Wane ya ce wannan abun nasa ne, kuma abun yana hannun wani, sai a ce to kawo shaidu guda biyu adalai cewa naka ne abun. Idan ka je ka kawo shi kenan. Idan ko baka kawo ba, sai a ce to shi ya rantse wanda ka ce abun yana abun nasa ne, ba nasa ba ne, sai ya rantse, kawai ya rantse sai ya kama hanyar sai ya tafi. Shi bai san gaibo, ko da akan rantsuwa ko da akan ƙarya ya rantse, dole ya wannan hukuncin don bai san gaibo ba. Umirna an nahkuma bizahir ko bizawahir wa nakli sara'ir ila Allah. An umarce mu yi hukunci da zahiri ne, abin da ya shafi sirri wannan muna barwa Ubangiji subhanahu wataala, shi zai hukunci. Shine ma'anan wa hisabuhum ala Allah. So da haka hisabin su yana wurin Ubangiji subhanahu wataala. To kaga a nan aka ce shahidaka aw yaminuhu, wato ka kawo shaidu guda biyu ko kuma ya rantse. Kaga kenan shaidu guda biyu suna iya wadatarwa, ba sai ka hada da rantsuwa ba, sai dai in baka kawo ba shi wanda ake tuhuman ne sai ya rantse ya kama hanyarsa, wanda kake cewa ya cinye maka wani abu naka ko ya riƙe maka wani abu naka. Sai ya ce wa rajulun bimra'ataini ya'tabid fi kulli ma yarji'u lil mali tumid. Wa rajulun, mutum ɗaya, ya'tadid yana ƙarfafa, bimra'ataini da mata guda biyu, fi kulli ma yarji'u cikin dukkan abin da yake komawa, lil mali ga dukiya, utumid an dogara da wannan. Wato idan aka samu shaida guda ɗaya namiji, zaka iya karawa da mata guda biyu, shikenan kaman ka samu maza guda biyu ne. Wanda ya shafi dukiya amma, ko abin da yake komawa dukiya, abin da ya shafi kuɗi, ko abin da yake komawa kuɗi. In na ce kuɗi, dukiyan kawai, har da kadarori sun shiga, har da kadara ta shiga. To a wannan saboda Ubangiji ta ala faɗa ya ce fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ubangiji ta'ala da ya ce ku kafa shaidu guda biyu daga cikin mazajen ku, sai Allah ta'ala ya ce to idan ba a samu maza guda biyu ba akan abin da ya shafi harkan bashi, to aka fa shaida namiji guda ɗaya da kuma mata guda biyu za su wadatar. Su mata guda biyun za su tsaya a matsayin namiji guda ɗaya. Su mata su kaɗai ba sa iya ba da shaida ta cika, kuma ba sa iya ba da shaida sai abin da ya shafi kuɗi ko abin da yake komawa dukiya. To idan aka samu namiji ɗaya aka samu mata biyu ko sama da biyu, shikenan shaida ta yi, ta cika. Idan kuma matan ne zalla, in aka samu biyu, mutumin zai iya haɗawa da rantsuwa sai a bashi haƙƙinsa. To idan aka samu mata huɗu fa, ba za su tsaya a matsayin maza biyu ba. So da haka mata guda biyu da guda huɗu da guda 10 da guda 100 da guda 1000 duk ɗaya ne, da biyu da 1000 duk ɗaya ne, a matsayin namiji ɗaya suke. Saboda haka dole sai ka kawo wani namijin ko ka haɗa da rantsuwa kafin a baka haƙƙinka. To shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce idan ba a samu maza biyu ba, to a samu namiji ɗaya da mata guda biyu. Me yasa aka ce matan su zama biyu? Allah ta'ala ce in ɗayan ta manta za ta tina wa ɗayan. Shine ma'anan an tadilla idahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ɗaya in ta manta ɗaya za ta tina mata. In suna ba da, in ta zo tana ba da yanda abun ya faru kaza, in ta ɗan kuskure sai ɗayar ta ce a kaza ne, sai ta ce eh lalle haka ne kaza ne, shikenan sai ɗaya ta tashi ɗaya, haka za su tafi, shikenan sai a yadda da shaidan nasu. To.
Wannan kuma shi yasa ba a riba su a wurin shaida din. Ba za ka ja wannan gefe ka tambaye ta, wannan kuma gefe daban ka tambaye ta, dole sai dai a haɗe. So da Ubangiji ta ce in ɗayan ta manta, ɗaya za ta tina wa ɗaya. To kaga in daban-daban ka ware su kuma ba wacce za ta tina wa wata. An ce wani rikici ya faru, sai zama mahaifiyar Imamu Shafi'i ta daga cikin shaidu, su biyu ne mata. Suka je gaban alƙali, to sai alƙalin sai ya ce to su zo da ɗaya ɗaya. Ita mahaifiyar Imamu Shafi'i ta zo ita kaɗai a tambaye ta, sannan ɗaya matar kuma a tambaye ta. To sai mahaifiyar Imamu Shafi'i ta ce baka da wannan hujjan, baka isa ka ware mu ba, don Ubangiji ta ala cewa ai an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Allah ya ce mata biyu su yi shaida don in ɗaya ta ɓata ɗaya, in ɗaya ta manta ɗaya ta tunatar da ɗayan. To ta yaya za ka ware mu kuma daban-daban? In ɗaya ta manta wa zai tuna mata? Sai zama a haɗe za a haɗa su a tambaye su kamar yadda ake tambayan mutum namiji guda ɗaya, haka za a haɗa su a tambaye su. To wannan abun da ya shafi dukiya ko kuma mai kama da dukiya, abun da yake koma dukiya, dukiya kamar a ce bashi, wanda wannan ra'ayin ta sauka akan bashi. To haka nan ajiya, ya baka ajiya abu kai inkari, ma kana da shaidu ka kawo, ko wata amana ta dukiya, ya baka kuɗi ku yi kasu, to sai kawo shaidu guda biyu wanda yana nan aka kulla wannan abu. Haka nan abun da ya shafi abun nan musharaka, a ce ku biyu kuka haɗa kuka yi kamfani ko kuka yi gidan mai ko wani abu ko kuka sayi mota tana kawo kuɗi, kaga ya zama ku biyu ne. To nan ma ana karɓan shaidan mata, ko abin da ya shafi gida ko fili ko gona ko shago ko makamancin wannan, dukkan dai abin da ya shafi dukiya ko abin da ke komawa dukiya, kamar wakala, wani na wakilta ka akan harka ta kaza. To idan rikici ya faru, to idan aka zo neman, ya ce shi ba wakilinsa ba ne, bai wakilta shi ba, na wakilta ka ka je ka sayar min da mota ta, sai je sayar, kai kwai ka ce wai baka izini? Sai matan suka ce a'a, kai mun sani, muna mu shaida ne cewa ka wakilta shi. Sai a karɓi shaidan su, shi wancan ya hada da rantsuwa cewa an wakilta shi, ba za a sa shi ya biya ba. So da haka kaga wannan shaida ne akan wakala, amma kuma yana komawa dukiya ne, don ba haka ba zai biya wannan dukiya. To sai a karɓi shaidan mata akan abin da ya shafi wakilci ko wani abu makamancin wannan. Sai ce wa fitnataini haythu la yattali'u illa an-nisa'u kal mahibi maqna'u wa wahidun yujzi'u fi babil khabar wa ithnani aw la 'inda kulli dhi nazar. Wa fitnataini, dangane da mata guda biyu, maqna'u akwai wadatuwa. Ka tafi can ƙarshen baitin, maqna'u ba muqna'u ba, maqna'u akwai wadatuwa, ka gyara. Fitnataini, dangane da mata guda, shaidan mata guda biyu, haithu la yattali'u, ta yanda ba mai iya tsinkayen wannan abun, ba mai iya ganin sa, illan nisa'u, sai mata kawai. Wato a abun da mata ne suke iya kallon sa, kalma hidi, kaman haila. To ana karɓan shaidan mata guda biyu. Wato kamar a ce rikici ne na idda, mutum ne ya sake matarsa saki raja'i, sakin da zai iya mai da ita. Sai aka ce to, sai daga ba sai ce na mai da ke, sai ta ce ina na gama idda ai, na shiga haila na uku. Ta gama idda, yanzu haka ina cikin jini na haila na uku. Sai a ce to a samu mata adalai su je su duba ta, sai su je su duba, in sun tabbatar da jinin haila ne, sai a ce to ta gama idda. Mun sani a mazhaban Malikiya, wanda shi muka firin jayarwa, in mace ta shiga jinin al'ada na uku kawai ta gama iddanta, saboda iddan da tsarki ake lissafa shi ba da jini ba. Amma masu ganin cewa jini ne kuma, to wannan kuma sai ta gama wannan jinin. To misali na akan mazhaban Malikiya ne. To kaga wannan mata ne suke iya kallon wannan wurin. Haka na abin da ya shafi shayarwa, an zo za a yi aure ko ma an yi aure a bisa kuskure, sai wata mata ta zo ta ce ai na sha wane da wane nan ya sha mama ɗaya da wance wanda ya aura, kaga dole a bata auren. Shi kuma ya ce san ba haka ba ne, waye shaida? Manci ce. Shikenan, in mace ta ba da shaida za a iya karɓa, mata su ba da shaida za a iya karɓa haka, don su suke sanin, su ake zuwa gidan biki da su, wacce ta karɓa ta shayar da wannan, ko kuma su suke yawan shiga cikin gida dai suna ganin yadda ake shayar da yaro. So sai a karɓi shaidan mata akan abin da ya shafi shayarwa. Wannan ya faru a zamanin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam yana zaune da matarsa, wata tsohuwa ta ce na shayar da ku duka biyu. Ta je ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah ya kira su ya ce to ku rabu, ba dama ku aure. Ya ce ya Rasulullahi, kamar yana ɗan shaka ta, to yaya, ta riga ta faɗa, ai ta ce ta shayar da ku, kuma mace ce guda ɗaya. Aka karɓi shaidanta. To kaga wannan abin da ya shafi mata ne. Haka na abin da ya shafi haihuwa, ce ai ta haihu. Kaga yawanci mata su suke karɓan haihuwan ma, ma'ana kila a ce ko abin da ya shafi rikicin idda ne, ko abin da ya shafi ita ta haifiwa ne, ko makamancin wannan, ko kuma istihlali, wato yaron ya yi kuka ko bai yi kuka ba. Kamar a ce mutum ya rasu ya bar matarsa da ciki, shikenan sai ta haihu, sai kuma aka ce ai ɗan ya rasu. To kaga an haife shi ya rasu nan fa zai ci gado. Sai yanunsa suka ce a'a, wannan bai zo da rai ba ma, kaga bai ci gado ba, kar ya taba musu gadon su kenan. Ita kuma uwar ta ce ya zo da rai ya koma ne. To ana sai a nemi mata kawai wanda suna nan aka yi wannan haihuwan, sun ji kukan yaro ko ba su ji ba? Suka ce sun ji kukan yaro, shikenan sai a karɓi shaidan su kawai. Yanzu yaro zai yi gado, in ya gado kuma uwarsa ta gada da sauran masu gadonsa, ba za a kore shi da gado daga gado. Mata, mutum ya auri mace sai ce ya samu farjinta a ɗinke yake maka, babu ma inda za a sadu da ita, ko ta su duba haka ne ko ba haka ba ne. Don an tabbatar haka ne to bai da gaskiya, bai da daman ya ce a mayar masa da sadakinsa, ko in ya ga dama ya sake ta. Ko akwai ƙaho a cikin farjin, ko wurin fitsari da haya ya haɗe, sai su duba su su ba da wato ainihin shaidan haka ne. In suka bayar to ana iya karɓan shaidansu. Irin wannan da makamanta suke shaida guda biyu ko sama da Julun, kamar na tsallake wani baiti, a ban tsallake ba, bai kawo shaidan mutum ɗaya da rantsuwa ba. So ya halatta kuma mutum ɗaya ya ba da shaida. Ya faɗi shaidan mutum huɗu, ya faɗi maza guda huɗu da maza biyu da namiji ɗaya da mata biyu, sannan kuma da mata guda biyu. To akwai kuma namiji kuma da rantsuwa, ko kuma mata guda biyu da rantsuwa. Shi ma na duk abin da ya shafi wato harkan ma yanzu sadakin cikakke za ta ci. To ko ne abu da ake cewa irkha'us sutur, shine sake labule. Idan mutum ya shiga ɗaki da matarsa ya sake labule suka fito, bai da hujjan da zai ce bai sadu da ita ba. Sake labulen nan da suka yi kawai shari'a sai ta ce wannan matan da ta yi ikirarin sun sadu nan ta samu shaida guda ɗaya, saboda an shiga an sake labule. Ballantana idan an kulle ƙofa an sa sakata, kawai abin nan an samu shaida ɗaya. To wannan shaida guda ɗaya in ya tabbata za ta haɗa da rantsuwa ne kawai, sai a biya ta sadakin ta cikakke. In da 100,000 ne za a bata 100,000. To wa zai tabbatar da wannan shaidan? Ko mata za su iya tabbatarwa, matan gidan zai ce a lalle mun tabbata kan ya shiga ɗaki da ita ya kulle ko ya rufe ko ya sake labule, kuma ko da da rana ne, ko da rana ne ba sai da daddare ba. To wannan tabbatar da sake labulen nan shi zai tabbatarwa da matan nan sadakin ta cikakke. To a nan kaga su matan nan sun yi shaida ne akan ya shiga ɗaki ya sake labule ko ya kulle, ba akan kuɗi ba ne. To amma abun zai koma wa kuɗi, domin zai koma wa sadaki ne, za ta ci sadaki gaba ɗaya. To sai a ce a nan za su iya yin shaida. To haka nan idan mutum guda ɗaya namiji ya yi shaida akan wannan, to nan ma haka ne, sai ta haɗa da rantsuwa, billahi la ilaha illa huwa mun sadu.
Shikenan sai a bata sadaki cikakke, ko mata ne suka tabbatar da wannan shaidan. To abin da ya shafi dukiya kuma kaga abu ne mai yawa, inda namiji ɗaya yana iya shaida, sai kuma ka haɗa da rantsuwa. Kana bin wane bashi, baka da shaida sai mutum ɗaya, sai a ce to ka haɗa da rantsuwa. Ko kuma ka samu mata guda biyu suka maka shaida cewa kana bin sa bashi, ko ka bashi ajiya, ko motar da yake hawa taka ne, shikenan sai ka haɗa da rantsuwa. Rantsuwan ka ɗin shine ɗaya daga cikin, wato shine cikaton, wato shaidan ka guda ɗaya. Wannan kuma saboda Abdullahi bin Abbas, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito, yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qada bi yaminin wa shahidi. Yace manzo sama yayi hukunci da rantsuwa da shaida. Wato nan ai da mutum abin nan da rantsuwa da shaida ɗaya, shine mutum ɗaya kenan da rantsuwa. Wato wani mutum ya kawo ƙara sai zama shaida ba da rantsuwa, sai aka ba shi haƙƙinsa. Saboda haka idan aka kawo maka shari'a sai zama mutum ɗaya ne shaidan namiji, sai ka ce to mai haƙƙin ya haɗa da rantsuwa. In ya rantse shi kenan sai a bashi. Idan ya ƙi rantsuwa kuma ya yi nukuli kenan, shi kenan wancan ɗin a ce rantse sai kama hanyar sai tafi. To haka ne idan mata biyu ne ma suka shaida, ko guda 1000 ne ma, don mun ce mata kam daga biyu yin sama duk ɗaya ne kawai. To idan ya haɗa da rantsuwa nan ma za a bashi haƙƙinsa. Sai ce wa wahidun yujzi'u fi babil khabar wa ithnani aula inda kulli dhi nazar. Wa wahidun, mutum ɗaya, yujzi'u yana iya isa wajen shaida fi babil khabar, a babin ba da labari, ba babin shaida cewa a yanke hukunci ba. Wasnani, amma mutum biyu, aula su suka fi inda kulli dhi nazar, a wajen dukkan mai tsokaci, wato a wajen kowane malami kenan. Wato shaida ɗaya zai isa idan ba da labari kai, wato kamar mutum ne ana tuhumansa ya sha giya, yana tangaɗi, gashi nan ga wari, to sai a samu adali guda ɗaya zo ya sunsuna, ya sunsuna, in ya tabbatar da cewa warin giyan ne, dama ya san warin giya kuma adali ne bai zai karya ba, sai a yadda kawai cewa wani ya sha giya, ya masa hukunci. To kaga wannan babin ba da labari, lalle warin nan warin giya ne, dama kuma wasu sun ce ya sha giya ya inkari, warin warin giya ne. Ko kuma abin da ya shafi tarjama, shine fassara maganan wani, shi ma adali guda ɗaya ya isa. Alkali ne aka kawo shari'a wurinsa, to amma shi baya jin yaren wanda wato ake wa hukunci ɗin. Misali a ce shi larabci kawai yake ji, sai ga wani kuma Hausa yake ji, shi kuma baya jin larabci, alƙalin kuma larabci kawai yake ji. To sai a nemo wani wanda ya iya larabci ya iya Hausa, adali ɗaya kawai ya wadatar. Idan alƙali ya masa tambaya sai fassara masa, idan shi wance ya magana sai fassara wa alƙali. Wane ya ce yana bin ka 100,000, sai ya mayar masa da yaren da zai ji. Ka yadda haka ne? Sai ya ce eh lalle yana bi na, sai ya mayar wa alƙali, kawai sai a yanke hukunci. In ya ce a baya bi na, shikenan baya bin ka, yanzu sai a tafi kuma a ce a kawo shi wancan ɗin ya kawo shaidu. To kaga wannan labari ne ake ba alƙali, to adali ƙwaya ɗaya ya wadatar. Haka nan abin da ya shafi wato ƙiyafa, ƙiyafa shine gane cewa wane ɗan wane ne, ko wane ƙanin wane ne, ko wane jikan wane ne, ko wane kakan wane ne, ko wane baban wane ne. To akwai wani ilimi na baiwa da ake ce masa ilmul qiyafa. Shi ba karantar za ake yi ba, baiwa ce ta Ubangiji ta'ala. Idan mutum ya kalli wannan ya kalli wannan sai ce kai wannan dan wannan ne, ko dai wannan baban wannan, wannan dan wannan, ko wannan dan wannan, wannan baban wannan, ko ya ce wannan a ciki ɗaya ya wa da ƙani ne wannan. To wannan shi ake ce masa ƙiyafa. To wannan adali ɗaya yana iya ba da labari a yadda. Idan aka yi rikici, wane ya ce babansa ne, wannan ya ce ba ɗana ba ne, sai a kirawo ba shaida kuma a kirawo wannan masu ƙiyafan. Idan suka zo suka ba da wannan labarin shikenan za a tabbatar masa da ɗa.
Saboda ilimin da Allah ta'ala ya ba su na kiyafa ɗin. Kuma dole ya zama kana da wannan ilimi ɗin, sai in an ji gwada ka ko sai a lulluɓe wani mutum guda biyu, ɗayan kabilansa daban ma, ɗayan ma kabilansa daban, sai a ce ka duba mana wannan kan ɗa da uba ne. Idan ya ce ɗa da uba ne, kaga ya faɗi kawai, ya faɗi. Wannan bature ne, wannan balarabe ne. Idan kuma ya ce a wannan ba abun da ya haɗa su, ba abin da ya haɗa su, a nuna masa har a zo kan wa'in ya ce wannan wa da gani ne, wannan ɗa da uba ne, ko wannan jinin su iri ɗaya ne. To kaga an jarraba shi an gane, in dai adali ne to za a yadda idan yi wannan hukunci. Wannan ana iya yin hukunci da shi lokacin da ake rikici abun da ya shafi dangantaka. Wannan ya tabbata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wani mai irin wannan ilimin, wani qa'if mai wannan kiyafan sai ya shigo masa. Da ya shigo masa sai ga Usama bin Zaid da kuma Zaid bin Harisa, baban Usama kenan, suna kwance an lulluɓe su da burgo, kafafuwansu ne kawai a waje. Shikenan yana shiga sai ce inna hadhihi al-aqdama ba'dha min ba'd. Yace waɗannan kafafuwa guda biyun nan shashin su daga shashi ne, wato wani baban wani ne a cikin su, ko wani dan wani ne a cikin su. Shikenan sai ba da wannan shaida. Wannan abu sai burge manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji daɗi, ya dinga murna cewa Usama dan Zaid bin Harisa ne, Usama bin Zaid. Wannan abu ya ƙayatar da manzo sama har ya je ga Aisha radiyallahu anha cewa fa baki gani ma, kaman irin ka shiga da fara'a gidanka na kila tambaye ka ma yaya haka, ka ce wallahi wani qa'if ne mai ilimin kiyafa ya shigo ya ga kafan abun nan Zaid bin Harisa da Usama bin Zaid, sai ya ce wa'annan kafafuwan, sai abun ya faranta masa rai. Dukkanin su yaran gidansa ne gaba ɗayan su guda biyu. To wannan hadisin Bukhari da Muslim ne shi yake tabbatar da cewa karɓan shaidansa ko da shi kaɗai ne, domin wannan babul khabar ne, babin ba da labari ne, ba babin hukunci ba ne. Min as-sibyani fi jarhin wa qat wa dhukura wal ittifaqu fi wuqu'i sura min qabli an yaftariqu aw yadkhula fi badila. Yace wa bi shahadatin min as-sibyani qad fi an isu bi shahadatin da shaida min daga yara, wato ana isuwa da shaidan wajen wasu nusak ɗin abin da ya shafi rauni wa katlin da kisa bainahum a tsakaninsu. Wato ana karɓan shaidan yara idan akwai rikici na jin rauni, na raunana wani ko na kisa a tsakaninsu. Wane ya bugi wane ya ji masa ciwo, ko wane ya kashe wane, yara ne suna wasa a tsakaninsu haka ta faru, to ana iya karɓan shaidansu kuma a yi hukunci a haka. Wane ya bugi wane har ya ji masa ciwo, ko ya yanke masa hannu, ko ya kashe shi, to ya halatta a karɓi shaidan yara, amma da shuruɗai wanda za mu ambata. Karɓan shaidan yara a wannan halin rikicin da ke tsakaninsu, amma ba na kuɗi ba, na faɗa, wane ya bugi wane ko wane ya kashe wane, to wannan ana karɓan shaidansu, kuma ita ce mazhaban Malikiya. Muawiyah bin Abi Sufyan ya ce shahadatu sibyani ala sibyani ja'izatun ma lam yadkhulul buyuta fayu'allamu. Shaidan yara akan yara ana karɓanta matuƙar ba su shiga gida aka lakkana musu wani abu ba. In sun shiga gida kaga za a ce ka ce wani ne, to wannan ba za a karɓi shaidan ba. Amma ka zo ka same su a wurin abun da ya faru, wa bugiwa ne, kuma suna da ɗan yawa a biyu yin sama, to insha Allah za ka yaro yana faɗan gaskiya, kawai zai ce wani ne, wa bugiwa ne, zai cewa yana da wuya a wurin ya maka ƙarya abun da ya shafi duka ko kisa. Su ce ai wane ne, wane ne, kawai sai su zo su yanyame ka.
Ware su suka shiga wani gida ko wani ya zo ya shiga, zai iya canja musu ra'ayi. Amma idan wani bai shiga ba, to yaro zai faɗi gaskiya. Wannan dalili ne, an jarraba ne an gani. In abu ya faru a take ka tambayi yaro rikici a tsakaninsu, kaga yin a tsakanin manya ne zai iya jin tsoro kar ya faɗa, amma yaro ɗan uwansa ne ba zai ji tsoro ba. Duk da cewa wani lokacin ba sa tsoron manyan ma ko, domin wani kuturu ne yana zaune, kamar yadda ake ba da kissa, kowa in ya zo sai ya ce gafarta malam, akramakallah, gafarta malam, yana gaishe shi ya wuce, sannu malam. Wani yaro da ya zo sai ya ce sannu kuturu. Sai kuturu ya ce yaro sarkin gaskiya, kaga ya faɗi gaskiya. Wayancan sun san ba malam ɗin ba ne ba, ba ta saya abun da ba za a iya gaya masa kuturu, ana cewa malam malam, sai ya ce yaro sarkin gaskiya. To kaga irin wannan idan aka samu rikici tsakanin su zai faɗi gaskiya, sai a karɓi shaidansa. Ibnu Hazm az-Zahiri ya ce sahha an Zubair annahu qala idza ji'a biha inda al-musibati jaza shahadatuhum. Yace Abdullah bin Zubair ya ce idan aka samu yaran ko aka ɗauko su a haɗe a lokacin da abun ya faru, aka tambaye su aka ce su ba da shaida, ya halatta a karɓi shaidansu, in ji Abdullahi bin Zubair. Ibn Hazm ya kawo wannan a cikin Al-Muhalla. Ibn Mulaika kuma, Ibn Abi Mulaika ya ce fa akhadha al-qudatu bi qawli Ibn Zubair, alƙalai sai suka yi riko da maganan Abdullahi bin Zubair, sai suke hukunci da shaidan yara a tsakaninsu. Abdullahi bin Umar bin Abdul Aziz shi ma ya tabbatar da wani. Balagatin nufusa qada bi shahadatihim ma aymani talibin. Yace idan har ya kai kisan kai kuma, inji Umar bin Abdul Aziz, ya ce za a karɓi shaidan sun, amma dai shi wancan din ya hada da rantsuwa, shi wanda yake neman jinin dan uwansa din, ya ce an kashe masa dan uwa, sai ya hada da rantsuwa, zai zama zai kasama kenan. Kaga ya ɗauke shi a matsayin lausu ne, wato alama ce na cewa su suka kai, wani ne ya kashe shin, amma to su hada da rantsuwa 50, mun yi kasama a can baya, su hada da rantsuwa 50 cewa wani ne ya kashe musu dan uwa, shikenan. Don inda ba don shaidan yaran ba, ko rantsuwa 1000 ne ma bara a yadda shi ya kashe shi, sai a ba su su kashe shi ko kuma su karɓi diya. To ana karɓan shaidan yara a tsakaninsu kuma a yi hukunci cewa wane ne fasa wani kai, wane kai, ko wane ne kashe wani. Amma ana karɓan shaidan mata a tsakaninsu, kamar a ce a gidan biki ne, ana biki, sai mata suka yi faɗa, aka yi doke-doke, su zalla ne a gidan, a gidan biki ne ko gidan suna ko aure, shikenan gaigawa ta kawai an ji wacce ciwo ko an kashe wata, kuma babu kowa a wurin sai mata, kuma ba su watse ba, aka rufe gidan aka shigo, waye ya bugi wane? Kaga za su ce wance ce, wace ce, waye kashe wance, wance ce. Za a yadda? In za ka yaki da hankalinka zai ka ce za a yadda, tun da yaro ƙarami ma aka yadda da shi, ballantana mata. Ta ma ina mata ba sa shaida abin da ya shafi kisan kai ko rauni, abin da ya shafi dukiya ne kawai. Duk misalin da Allah ya kawo, in abu ne mai haɗari irin wani, sai a ce na maza, maza ake faɗa. Saboda haka ba za a karɓi shaidan su ba. To amma shaidan su yana zama lausu. Kun san lausu? Mun yi shi a baya, shine kasama. Wato lalle alama ne na cewa ita ne ta kashe ta ko ita ce ta ji mata raunin. To mai neman haƙƙin, masu neman haƙƙin a ba su haƙƙin ƴar uwarsu, sai su rantse rantsuwa 50, billahi allazi la ilaha illa huwa, wacce ne ta kashe ƴar uwarmu, rantsuwa 50. In ba su ji tsoro ba sai su yi, shikenan sai a ba su ita su kashe ta ko kuma su karɓi diya. Amma iya shaidan su kawai kan ba za a yi hukunci ba. Kaga yaran can kuma an ce za a yi, saboda ai yaro sarkin gaskiya ne. Mata kuma akwai rauni, akwai tausayi ma, sai su ɓoye, za su iya ɓoyewa saboda tausayi. Za a ce a sai dai ya zama ɗan alama, dai ya zama alama. Mun fahimta? To ga sharuɗin ta, ya ce wa sharɗuha tamyizu wa dhukura. Wa sharɗuha, sharaɗin wannan wato shaida na yara idan an samu rikici a tsakanin su a karɓe ta, na farko at-tamyizu, shine yaron ya zama mumayyizi. Me ma'anar mumayyizi? Shine bi an yaqila shahada, ya zama ya san me shaida din.
Lokacin da yake faɗa fa ya san shaida yake bayarwa cewa wane ne bugi wane ko ya kashe wane. Ba yaron da zai magana bai san ma me ya faɗa ba, ka sai ya kai shekara 7 kenan ko mumayyizi ba. To sai ya zama ya san meye shahada to meye shaida kafin a karɓi shaidansa. Amma yaro ne mai surutu ko mai dan yaro ƙarami dan shekara 3, 4, 5, ko da yana magana, a wannan ba za a karɓi shaidansa ma, sai ya zama mumayyizi. Sannan na uku, wazzukura, ya zama namiji. Kaga banda mata kenan ko? Banda mata. Wato a ce yara ne mata suka zo suka yi rikici a tsakaninsu, wance ta bugi wannan, ta ji wance ciwo ko ta kashe wance, to shi ma ba za a karɓa ba. Amma kuma yakan iya zama lausu a wajen Malik a wani ƙaunin, shine zakan iya zama alama kai mai neman haƙƙi sai ka rantse rantsuwa 50 a haɗa da wannan, kamar yadda in manyan ne ma haka ne. Sai ya ce walittifaqu fi wuqu'i sura, da kuma haɗuwa wajen afkuwan suran, wato shine bakin su ya haɗe, ittifaqul aqwal, kowa ya faɗi yadda abun ya faru ya zama iri ɗaya ne, babu kuskure. Wannan ya zo wance ta bugi wance, lalle ita ta buge wannan, kuwa ya ce a wannan ne ta zo ta yi karo da ita, ko ita ne ta zo ta bugi wannan ɗin ta faɗi ta mutu ko ta ji ciwo ta kare. Wannan kuwa ta ce a wannan ne ta ɗauki itace ta bugi wannan, wannan ne ɗauki itace ya buge shi. Kaga nan an samu saɓanin magana a wajen me ya hilu bi thiqa. Wannan saɓanin ba. Sannan ya ce min qabli an yaftariqu, kuma ya zama tun kafin su watsu, kafin su bazu. Idan wannan ya yi gabar, wannan ya yi yamma, shi yasa Muawiya ya ce kafin su shiga gida, wannan ya shiga gidansu, wannan ya tafi kasuwa, wannan ai wani zai canja ra'ayi da ya je ya gaya wani sai kai kar ka yadda ka faɗa, wallahi wance wane ya bugi wane ko wance ta bugi, kar ka yadda ka faɗa, shikenan bai faɗa ba kuma. Ko ka ce wance ce ko ka ce wane ne, sai ya canja. To a nan ba za a karɓi shaidan su ba idan sun riga sun watse, wannan yayi can, wannan ya can, amma suna nan a wurin. Shi yasa ya ce indal musiba, Muawiya ya ce a lokacin da masifan ta faru aka zo da su, to a lokacin za a karɓi shaidan su. Amma idan suka watse, wannan yayi can, wannan yayi can, to ana tsoron kuma za a canja musu ra'ayi. Yace aw yadkhula fihim kabirun, ko wani babban mutum ya shiga cikin su, nan ma ba za a karɓi shaidan ba, khawfa an yubaddila, domin tsoron kar ya canja musu ra'ayi. Kawai suna nan a nan suna zaune, amma kuma sai wani babba sai ya zo ya shiga cikinsu. Da ya zo ya shiga cikinsu, ana tunanin zai canja musu ra'ayi, saboda haka ba za a karɓa ba. To wasu malayan sun tafi komawa ya shiga cikinsu, wasu ka ce a'a, idan adali ne ya shiga cikinsu wanda ba a tunanin zai canja musu ra'ayi, to nan za a iya karɓa, ko da an same su da wani babban mutum, to za a karɓi shaidansu, domin shi ana ganin bai zai canja ba. In ko ba adali ba ne, to dukkanin sun ittifaki ba za a karɓi shaidan yaran ba, domin shi wanda ba adalin nan ba zai iya canja musu ra'ayi, zai iya canja musu magana, kuma su yadda da wannan magana ɗin. To sai kuma idan akwai manya akwai yara, lokacin da abin ya faru ga manya nan ga kuma yara, to shikenan yara kan sai dai a jingine su a gefe, sai a karɓi shaidan manyan. Kaga kenan sharaɗin karɓan shaidan yara idan babu manya wanda za su iya ba da wannan shaidan ne. Amma akwai manya, yara sai a faka su a gefe, sai a karɓi shaidan wato su manya ɗin, amma ba za a karɓi shaidan yaro ba alhalin ga babban mutum, saboda asali dama yaro ba a ba da shaida in ba a irin wannan wato yanayi ba. Wannan su ne shuruɗai na karɓan shaidan yara a rikicin da ya faru a tsakaninsu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.